Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ɗin da nake muku bayani, 'yan ta'adda sun tare motocin matafiya daga Zaria zuwa jihar Plateau, sun ƙona motar ƙurmus da kuke gani, sun kashe mutane a cikin motar, wasu daga ciki a halin yanzu suna asibiti. Kuma kamar kuke gani, motar ba ma motar kasuwa bace ba, motar TETFund ce ta ABU Zaria, wanda zai tabbatar muku da cewa da gayya a kashe su. To ga yadda labarin ya kasance, su dai asalin matafiya sun tashi daga garin Zaria ne za su je biki a jan jihar Plateau, wanda za a yi bikin a local government ɗin Qua'an Pan, wanda sai aka tare su a jiha local government ɗin Mangu, ko a garin Mangu zan ce. Aka fito da su a cikin motar, ciki har da mata, aka ƙona na ƙonawa, aka kashe na kashewa, wasu kuma Allah ya ba suka ji ciwo aka kai su asibiti. Wannan kan tsaye daga Mangu General Hospital ne, inda gwamnan jihar Plateau ya je ya duba wasu kaɗan daga cikin mutanen da suka rayu bacin da 'yan ta'adda suka far musu. Sannan kuma still gwamnan da ya buƙaci da hukuma da a bincike akan abin da ya faru, a hukunta wanda suke wannan laifi. Sannan kuma ya ɗau alwashi, ko in ce ya alƙawari da cewa fa zai biya kuɗin rashin lafiya, ko in ce kuɗin medical bills ɗin waɗanda suka tsira daga cikin wannan attack ɗin da aka musu. Ina kira da gwamnati da a yi wa waɗanda aka zalunta adalci, sannan kuma a kawo mana ƙarshen ta'addanci da wannan kashe-kashen da ake mana a Najeriya. Yau an tarwa an ci akan titi an kashe su, waɗancan an bi su an gida an kashe su, wannan wani irin rayuwa ne? Ya Allah, duk wanda ke da sa hannu a ta'addanci ko yake ba da gudunmawa wajen ta'addanci a Najeriya, ya Allah ka mana maganin shi. Allah ya sa mu dace.